Ba mu ji ba, mu ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Mu daina jin abin da ba mu gani ba, ba mu ji ba. Mu canza, mu zama matan kirki masu tsoron Allah. Ramadanin da ya wuce aka mana wa'azi, da wa'azi da malamai suke kai komo suke mana, mu ji tsoron Allah. Da irin environment ɗin da Allah ya bamu yau, za mu sa hijabi mu fito, za a zo a karantar da mu, za mu yi sallah, za mu samu nutsuwa. Wallahi zaman lafiya ya fi komai daɗi. Haka ne, haka ne. Da yawan mu kaman su baba daga Mangu suka dawo nan. Eh, ni na zauna Barkin Ladi. Mun san lokacin da Jos yake home of peace and tourism. Idan daga inda za mu yi shaida, mu mun san Jos, mu mun san Jos lokacin da ana zaune, za a yi lambu tare, za a yi gona tare, za a je makaranta tare, za a yi waye tare, ana tare. Haka ne. Lokacin da muka sani cewa arziki na ƙasa na Allah ne, wallahi arziki kuma duk inda Allah ya ce za ka yi rayuwa, wallahi za ka yi rayuwa, ba inda ba za ka yi rayuwa ba. Amma yau an san mutane muna da sensitivity wajen addini, sai a je a yi kwamacala, sai a dawo a ce mana addini. In aka yi kwamacala, sai a dawo a ce mana addini. Da addini aka kifa mu yanzu, ba shi ne ba? Da addini, don an san in aka taba addini ba wanda zai yadda. Musulmai ba za su yadda ba, Kiristoci ba za su yadda ba. Ashe iliminmu ya zama na banza. Wani addini ne ya ce a kashe ɗan adam? Wani addini ne? Idan ban san me addinin Musulunci ba a matsayina na musulma, ki je ki nema. Kai da kake Kirista, ka je ka nema me addinin Musulunci, ka san me addinin Musulunci. Wannan shine magana na gaskiya. Idan na san Christianity, in je in nema Christianity cewa aka kashe mutane. Addini ne wannan? Ba addini bane, ba addini bane. Amma kullum idan muna nema, yau wani pastor zai daga ido ko wani liman ya daga ido ya ce yau an kashe wani, an kashe wani. Irin rayuwar da muke bi kenan. Wani malami ya yi wani magana da ya kama mun kai, wallahi da Turanci yayi, amma ya kama mun kai. Cewa yayi idan za mu kashe mutane, mu musulmai, wallahi billahi ba za mu kashe mutane a Plateau State ba. Kun san abin da ya sa? Idan za mu kashe mutane musulmai, ba za mu kashe a Plateau State ba. Mene da dalili? Plateau State, gwamna Kirista ne, deputy Kirista ne, permanent secretaries su, top officials su duk Kirista ne. Kotunan su, majority wanda suke alƙalan su Kiristoci ne. Haka ne? Wannan garin ne za ka je ka kashe Kirista? Wannan garin ne ka kashe Kirista? Idan za mu kashe Kiristoci, za mu kashe wayanda ba musulmai ba, ina za mu je? Akwai Kano. Wa gwamnan mu musulmi ne, deputy mu musulmi ne, sarkin mu musulmi ne, manya-manyan top officials mu musulmai ne. Mu kashe su a Kano mana. Amma saboda ba mu da hankali, ba mu san me muke yi ba, sai a yi amfani da mu a danna shi da addini. Mutane ne suka zo unguwar ku ba da bindiga suka buɗe wuta ma musulmai da Kirista, amma an dawo an ce Kirista kashewa, saboda mu ba mu da baki ko ba ma magana, ba ma tsoron mutuwa. Amma gwara mutum ya mutu da gaskiyan shi. Ba wanda yake bin bayan a kashe wani. Mun san lokacin da muka yi zaman lafiya, mun san lokacin da Jos yake zaman Jos, mun san lokacin da arziki yake Jos, mun san lokacin da ake alfahari da Jos. Amma mu sani da hannunmu muka bata, muka yadda aka cuce mu, muka yadda muka bata, muka hau kai kuma muna kuka. Yau mu ne muke kuka. A kulle makaranta, hana 'ya'yanmu makaranta, abinci ya yi tsada, abubuwa su rikice. Mun gane wannan? Mu sa addu'a, mu gaya wa Allah. Kowa ya san Musulunci ba addinin ta'addanci bane. Kowa ya san Musulunci ba addinin ta'addanci bane. Idan muka koma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu je mu zauna, Annabi da wa ya zauna? Ya zauna da Yahudawa, ya zauna da Christians, ya zauna da wanda ba su da addini ma ya zauna, kuma kowa ya ba shi hakkinsa, kowa ya ba shi hakkinsa. Muna ganewa? Kar ki zauna ilimin ki ya zama na banza. Kar mu zauna ilimin mu ya zama na maza. Addinin mu, mu musulmai ne, mun san mutuncin Musulunci, kiman Musulunci, darajar Musulunci. Ba addinin da za a yi bautan Ubangiji a fito a ce a kashe mutane, babu shi wallahi. Saboda haka it's high time mu sani cewa rudin mu da ake yi da sunan siyasa, a wulakanta mu da sunan siyasa, it's high time mu zara ido mu san me muke ciki. Amma for how long? For how long? Allah dai ya datar da mu alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Idan akwai tambayoyi a kawo, da ikon Allah muna ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan wannan tsokan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce mana ina ne? Ya ce mana zuciya. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sannan Ya kamata mu sani, bawan Allah Lukman, wata rana ya malaminsa ya taɓa yi masa wani jarabawa. Wannan malami nasa ya yi masa wani jarabawa, sai ya ce masa, ka je ka kashe dabba. Wani kisan yana cewa akuya, wani kisan yana cewa tinkiya. Ka je ka kashe, mu ce to mu yi amfani da tinkiya. Ka je ka kashe wata tinkiya, ka kawo min abin da ya fi kyau a jikin ɗan adam. Wanne ne ya fi kyau a jikin ɗan adam? Ka ɗauko ka kawo mun. Da ya tashi ya je, sai je yanka tinkiya, ya feɗe tinkiya, sai ya ɗauko zuciyan tinkiya sai ya kawo. Sai ya sake ce masa, ka sake komawa, ka sake yanka wata tinkiyar daban, ka ɗauko min abin da ya fi cutarwa a jikin ɗan adam. Sai ya sake komawa, sai ya sake yanka wata tinkiyan, sai ya sake ɗauko zuciya ya kawo. Lokacin da malamin Lukman Hakim ya tambaye shi, ya ce masa, na ce ka kawo mun abin da ya fi amfanar da mutane a jikin ɗan adam, abin da ya fi kyau a jikin ɗan adam, ka ɗauko zuciya ka kawo. Na ce ka koma ka ɗauko min mai cutarwa, ka sake koma ka ɗauko zuciya ka kawo. Sai ce, zuciya a jikin ɗan adam shine sarki. Zuciya a jikin ɗan adam shine sarki. Idan ta yi kyau, to fadawa za ta yi kyau. Idan ta lalace, fadawa sun lalace. Muna gane wannan? Idan ta yi kyau, jiki ya yi kyau. In ta lalace, jiki ya lalace. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. To ya kamata ki gane wannan. In an ce shirka da Allah, farko tukunna abinda za ki fara la'akari da shi shine sharaɗan la ilaha illallah. Sharaɗan la ilaha illallah nan guda bakwai, shi za ki fara la'akari da su, kina kusanci Ubangiji da su. Muna ganewa? Idan baki san wayannan sharaɗai na la ilaha illallah ba da abin da ya kunsa, to tabbas za ki kauce nan da nan ki zubar. Kuma wallahi idan kika zubar, ki rubuta ki ajiye, ki rubuta ki ajiye, kin rabu da Allah har abada, kin rabu da aljanna har abada. Ba kya daga cikin wanda Allah zai yi miki rangwame. Saboda haka ya zama dolen dole ki duba me ake nufi da shirka, ki taimaki kanki tun ido na ganin ido, ki nema yadda za ki tsira da rayuwarki, ki nema mafita tun ido na ganin ido. Kar ki ɗauka dan ana ganin ki da hijabi, ko kina zuwa islamiyya, ko kina yin wasu abubuwa da ake ganin kin iya karatun Qur'ani, ki ce ba za ki shirka ba. Malamai nawa ne masu suna malamai yau wanda suke da ilimin addini sun kauce wa Allah? Sun fi a girga. Haka ne? In dai baki yarda da kaddara ba, alkhairinsa da sharri, yadda muke zubarwa kenan kulli yaumin, muna yadda da kaddaran Allah subhanahu wataala, alkhairinsa, amma sharri ba ma yadda. Wannan kawai ya ishe mu. Misali, idan yanzu kika hada Allah da wani, ana hada da Allah da wani kuma in so many ways, in so many ways. Ki haɗa Allah da wani. Misali, yanzu barin gaya miki abin da baki sani ba. Cikin wannan, miji zai iya zuwa ya same ki ya ce abin da ya sa bai yi kuɗi ba, bai yi kuɗi ba, abin da ya sa bai yi kuɗi ba shine saboda baya mu'amala da ke lokacin da kike haila. Wani malamin sa ya gaya masa mafita guda ɗaya shine idan kina haila ai mu'amala. Ke a matsayinki na musulma, kin san wa yake bada arziki? Allah ne. Idan an samu, Allah ne. In ba samu ba, Allah ne. Mijinki ya ɗauki hurumin Allah subhanahu wata'ala, ya ɗauka ya ba ma wani mahaluki, ya ce wannan shine mafita, kuma kin yadda. Haka ne? Kin yadda. A matsayinki na musulma, kina da hankali. Akwai abin da hurumin namiji ne, ba huruminki ba ne. Akwai abin da ya kamata ki san hurumin iyaye ne, ba hurumin ki ba ne. Akwai abin da hurumin Allah ne, ba hurumin iyaye ba ne, ba hurumin miji ba ne, ba hurumin wani ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. In kika gane wannan, to zaki zauna lafiya, zuciyanki zai tsarkaka, zaki kuma tsira daga shedan. Shedan sai da yawa Allah alkawari zai ɗebi na ɗiba ya tafi da su jahannama. Allah subhanahu wataala ya ce masa sai wanda suka bi shi. Kuma idan muka duba yanzu, wallahi ɗiban shedan ya fi na Allah yawa. Ɗiban shedan ya fi na Allah yawa. Da ni da ku, mu ne za mu yi addu'a mu gane waye Allah, mu fita daga cikin wannan masifa tun ido na ganin ido. Idan ba haka ba, za mu kuka da kanmu. Yau idan za mu je, ku ne Fulani kuke da shanu, ana da shanu yau, kin yarda cewa Allah ya baki lafiya, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura. Kina ciki, tun kina digon maniyi kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, kika fito duniya. Allah da ya raya ki to this level, amma sai kice shanu ba za su yawa ba, sai an je wani wuri ya ba da wani abu an ɗaura wa saniya tukunna kafin su haihu.
Wa ke ba da haihuwa? Haihuwan dabbobi nake faɗa. Haka ne? Muna zaune har kin san cewa za ki rayu, kishiyarki ba za ta rayu ba, tana haihuwan maza, ke kina haihuwan mata. Baki nemi albarkan Allah ba, sai kika koma kika ce wayannan ƴaƴa da nake haifa maza su ne masu albarka. Ki fara kafafa a cikin gida, kina tunani mu ne masu gado. Wa ya gaya miki cewa mijinki zai riga ki mutuwa? Wa ya gaya miki? Tsakani da Allah, wa ya gaya miki cewa mijinki zai riga ki mutuwa? Ke yanzu ba kya ganin cewa wasu suna nan, wasu suna nan kaman za su mutu, kaman za su yi hauka, suna neman Allah ya sa su yi bari, su samu history a ce sun taba yin bari ma ba haihuwan ba. Wallahi Allah bai ba su ba. Su yi barin kawai, wallahi Allah bai ba su ba. Haka ne? Wasu suna nan ƴaƴan shine arzikinsu, wasu kuma dukiya ne arzikinsu. Ana zaune duk a cikin wannan, ke baki gane cewa na Allah ba ne, saboda zuciyanki bai ta'allaku da son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Mun gane wannan? Idan aihuwa kike so, ai Allah shi ya ce lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce shi yake da ikon sammai, yake da mulkin sammai da kasai. Allah yake halittan abin da ya ga dama. Idan Allah ya ga dama, ganin daman Allah ne ya baki wa, ya baki 'ya'ya mata zalla. Malamai suka ce saboda albarkan da yake cikin 'ya'ya mata, shi yasa aka fara ambatan 'ya'ya mata. Ya baki 'ya'ya mata zalla. Idan Allah ya ga dama, ya baki 'ya'ya maza zalla. Idan Allah ya ga dama, ya haɗa miki biyu uku, ya baki 'yan biyu ma. Wasu ba 'yan nawa suka, wata mata a karan nan ba 'yan biyar ta haifa ba? Yan biyar suna da rai, ita ma mata rasu. Yara nawa ta haifa? Ciki na tara shine ta haifa yara biyar. Ciki na tara, 'ya'yanta biyar. Ina ruwan Allah? Ana ta family planning din, ana ta family planning din, ta haifi yara da yawa. Amma da Allah ya tashi bata, ubangijin da ya isa sai ya bata biyar, ya bata biyar, jini ya ɗauke kuma ya tafi. In Allah ya ga dama kuma ya barki ba aihuwa. A je a kashe kuɗin, za a je a yi test tube baby, a je a yi ta yi. Yau mun wayi gari saboda wannan rashin yadda da cewa Allah ne mai yi. Me muka mai da rayuwa? Ba ku abin da muka mai da rayuwa, wataƙila nan ƙauye ne ba ku sani ba. Mun gane? Ana test tube baby halal, ana surrogacy. Surrogacy nan da muke faɗa kulli yaumin a surrogacy. Yanzu da aka je, wata tana gaya min labari, da ta je za a yi test tube baby, aka duba ƙoyayenta ba su fito yadda ya kamata ba, ƙoyayenta babu. Buɗan baki da aka gaya mata, likitan sai ya ce mata ai ana siyarwa, ki kawo kuɗi kawai za a baki, kawai a dasa miki na wata, na wata a ɗauka bata. Wannan kuma duk wanda za a dasa miki idan ba naki ba ne, haramun ne. Muna ganewa? Amma saboda kin ki yadda da ikon Allah, kin gwammaci ki ɗauki abin da ba. Duk lokacin da zaki yanka, idan zaki yankan layya, Allah babu ruwan shi da nama, babu ruwan shi da jini, niyyar kawai da ibadan kawai ke buƙata. Domin ibada ce wanda ya ce mu yi, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya karantar da mu. Ashe Allah ake yi wa yanka, ba a yi ma wani wanda ba Allah ba. So ashe duk lokacin da kika ji wani ya ce miki wannan abun ba zai yiwu ba sai an yanka kaza, wannan abun ba zai yiwu ba sai an yanka rago, wannan abun ba zai yi ba sai an kawo fatan saniya an binne shi an yi kaza, kin san cewa an shiga hurumin Allah. Kin san wannan shirka ne garara. Mun gane wannan? Kina ganewa? Wannan ki da bakin kin faɗa. Ashe yanka da muke yi da layya, ashe Allah ne ya ce mu yi. Haka ne? Ashe suna idan muka aihu aka yi yanka, ashe Allah ne ya ce mu yi. Haka ne ko baka ba ne? Eh, idan muka zo aka yi walima, misali na samu promotion a office, na siya katuwan saniya na, na yi tawassuli, na yanka, na roƙi Allah ya sa position din da aka bani ya zame min alkhairi, na san na yanka saboda Allah ne. Haka ne? Haka ne? Idan aka yi aure a gidan na yau, na nema na zo na yanka raguna na, na ba wa al'umma musulmi suka ci nama, dan waye na yi? Na yi don Allah. Ashe idan kika yi ciwo, duk wanda ya ce kawo kaji guda biyar a yanka, kin san wa hurumin Allah. Ashe me wannan shirka ne. Mun gane wannan? In aka ce ki ɗauko rago ki zo ki baya, ashe shirka ne. Haka ne ko? Duk lokacin da aka ce ki kaza, kin san dai shirka ne wannan. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Kina ji da kanki. Ya ce inna nuski ko inna salati, so inna salati, inna salati ne na farko. Sallah da inna salati nake so, inna salati shine na farko ko? Wannan sallah da muke magana kike yi, don wa kike yin shi?
Wallahi billahi, ina gidana wata rana sai wata yarinya ta zo za ta yi aure. Muna ganewa? Za ta yi aure. Kina ji kaman wasa. In Allah ya taimake ki, baki taba sanin wannan abun ba, ki nema ilimi akan sunna na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi zai fi miki ki tsaya a kai, Allah zai taimake ki. Muna ganewa? Now, ana inna salati, yarinya nan baiwar Allah da ta zo da rana tsaka, ƙarfe 12 tsaka, tana ta duba agogo, 12 na bugawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu sallah a rana, saboda idan rana ya ɗau zafi, masu bautar rana a lokacin suke bauta. Saboda haka, dan mu saba da musulunci, ba a bar mu muna bauta a wannan lokacin ba, saboda sai rana ya dan fada ya sanyi kafin mu yi ibada, ya dan kauce ko. Yarinya sai ta yi alwala, sai ta tashi, sai na ga ta yi sallah raka'a ɗaya tol. Eh, raka'a ɗaya tol. Da ta yi raka'a ɗaya, sai na ga ta juye, ta buɗe jakanta, ta fito da wani sanda, wani itace haka, ta fito da shi, ta yi wani abu, ta yi wani abu. Ina ta kallon ta ne. Sai na ce mata lokacin azahar yayi. Ta ce a'a, ba azahar ba ne, kin san aure na saura sati 2. Na ce mata eh. Ta ce wannan an bani ne in riga wani sallah raka'a ɗaya kaza kaza saboda kariya. Kun gani? Kun gani? Banda ina ne ake sallah raka'a ɗaya da kika sani a ibadan da aka koya miki? Eh, ah, ba na wuturi ba, ba na wuturi ba, ba na wuturi ba. Bayan wuturi, dan Allah, wani sallah ne raka'a ɗaya? Na a wuturi, wata ran ana wuturi an kika makara ma, kika makara baki samu shafa'i ba, ana wuturi yayi, ko ba ka ba ne? Ba sa ma tare. Wuturi shine sallar rufe dare. Wuturi wacce sunan shi shafa'i ko shafa'i, shafa'i bibi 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 ko. Wuturi shine guda ɗaya wanda ake yin sa guda ɗaya. Haka ne ko ba ka ba ne? Haka ne ko ba ka ba ne? Ke kuma wani ya ce ki zo ki saboda dole ki kafurta ya raba ki da Allah, ke kin sa akwai masifa. Haka ne ko? Haka ne ko? Tam abubuwan da dukkan mu nan da muke raye, idan Allah ya raya mu, in Allah mun riga mun yi na yanka ko, idan Allah ya raya mu, rayuwar da Allah ya ba mu, waye ba mu shi? Mun yarda Allah ne? Idan kika ɗauka kika dangana ma wani, akwai matsala. Sallan da zaki, misali yanzu a sallah sai aka ce miki la'asar ta yi, sai wani ya ce idan kina son ki arziki, duk la'asar idan ta zo kar ki sallah da la'asar. Kin san dai kin kafirta ko? Kin kafirta? To bari in gaya muku, akan auren da kike yi, akan auren da zaki je, baki yadda Allah ne ke ba da zaman lafiya ba, baki yadda zaki koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, baki yadda da alkhairin da yake cikin aure ba, baki yadda da jarabawan da yake cikin aure ba. Na san wata mata a Gombe, yanzu mutumin an kashe shi, bokan, alhamdulillah an kashe shi, domin kashe irinsu albarka ne a al'umma. Muna ganewa? Uwa ce, uwa, uwa. Muna ganewa? Uwa ce, uwarta ba wata ba, ita ta yi naƙudanta ta haife ta, kuma ta zaɓa mata ta shiga jahannama. Uwa ce da kanta ta zaɓa mata ta shiga don wannan zaɓin uwan ne ta shiga jahannama, tunda ita ta riga ta kama hanya, ta zama evil agent, ko mu ce devil's agent, ta zama agent ɗin shaidanu. Ita da kanta ta ɗauki yarta za ta jefa jahannama. Wannan mutumin sauran aurenta sati ɗaya, aka kai ta wurin wannan bokan, ya tube ta tsirara haihuwar uwarta, ya nemo alƙalami, ayoyin Allah ake rubuta a jikinta tun daga kan goshinta da ko'ina ake rubuta. Haka aka yi rubutun ayoyin Allah yana bushewa jikinta. Tun ranan ba za ta taɓa ruwa ba, ba alwala, ba za ta taɓa ruwa ba, abinci za ta ci ne da cokali, ba za ta yi komai ba. Haka sai dai ta feffesa turare. Idan aka zo ba za ta yi tsarki ba, ruwa ba zai taɓa ta kwata-kwata ba na kwana 7. Ta je, idan ta je ranar kwana 7 an yi biki an gama, bayan ya yi mu'amala da ita, sai kuma sai a ta koma gidan bokan, shine zai wanke ta da kanshi. Ana tara ruwan, a je a dafa abinci kuma a ba miji ya ci. Wannan shine kin mallake shi. Ina ranan mallaka? Kin mallake shi, Allah ya baki mallakansa, kin rasa Allah, kin rasa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin kare a jahannama. Kin rasa Allah, kin rasa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin kare a jahannama. Wannan uwa ce? Wannan uwa ce? Haka ne? Wannan uwa ce? To ya kamata ki sani a matsayin ki ɗaya, idan kin yi karatu, ba ce miki aka yi ba, ki biyayya wa iyayenki in sun kauce wa Allah. Mun gane wannan? Ku duba, sati ɗaya ba ta ba asuba, ba azahar, ba la'asar, ba magriba, ba isha'i, sati ɗaya. Kwanaki can akwai wanda ya ba da labari, akwai wanda ya ba da labari kwanaki can, muna ganewa, ya ce mai ɗan acaba ne, ɗan acaba ne.
Ya ce ya ɗauki mace, mace ya ɗauka. Muna ga matan maman ta. Iyaye da yawa sun sa 'ya'yansu a shirka. Iyaye da yawa sun sa 'ya'yansu a shirka, sun haɗa 'ya'yansu da shirka. Amanan Allah, wallahi billahi zaki tsaya gaban Allah kan amanan da Allah ya baki. Idan baki taimake yaranki sun samu tsira ba daga duniya har kiyama, kin taimake sun samu tsira daga duniya har kiyama ba, ba za ki raba 'ya'yanki da Allah ba. Bata aihu ba. Muna ganewa? Bata aihu ba. A matsayin ta wannan da bata aihu ba, me wa ke bada aihuwa? Mun yadda Allah ne yake bayarwa. Mun ke da kike gori, kike ce mata baki iya komi ba, sai dai ki shiga shadda ki koma gefe kurma. Ashe kina sayarwa, da mun zo mun haɗa kuɗi mun siya a wurin ki. Tun da ke kike sayarwa, ai sai mu zo wurin ki mu siya. Wanda Allah bai bata ba, ai in ke musulman kirki ne, ki shiga ɗaki ki taya ta da addu'a, ki nema mata yaddan Allah. In tana da rabon haihuwa mafi alkhairi, Allah ya bata, sai ki ga Allah ya tsare yayan naki. Haka ne ko baka bane? Eh, sai uwa ta je gidan mijinta, ta roƙe miji, ta ce masa, "Dan Allah ina roƙonka, dan Allah ina roƙonka." Kuna ji? Tana ce, uwar kenan fa, ta ce wa mijin, "Dan Allah ka bani izini, an ce ma ko wani mutum yana bada wani itace a can, ina so in kai ta." Muna jin wannan? Ina so in kai ta a bata ta je ta yi amfani da shi. Da ya tashi, muna ganewa? Da ya tashi sai ya ce musu ba komai. Suka ɗauki mota, ta tuka mota, suka je inda suka ajiye mota. Bayan sun je sun ajiye mota, muna ganewa? Sun ajiye mota inda suka ajiye mota, suka hau mashin suka karasa. Suna zuwa ɗakin, ta je ta ga mutum. Kin sa alamun boka baya buya, ga ƙazanta, ga datti, ga waye, masu shirka da Allah. Haka ne ko? Tana zuwa ta zauna a wurin, sai ya ce mata, "To, ga wannan ruwan ki sha." Yarinya ta karɓa, ta yi bismillah ta sha. Sai bata yana anticipating jiri zai ɗebe ta, hankali zai fita daga jikinta. Da ikon Allah, irin zuciyanta da yadda ta sa Allah a gaba, da ikon Allah ta yi azkaranta kafin ta fito, ta yi karatun Kur'anin ta kafin ta fito. Kar ki yi wasa da su. Kuma ta sa Allah a gabanta, ita Allah ne a gabanta, ba halin uwar ba. To bari ku ji inda Allah ya tsare ta. Tana zuwa kawai sai ta ɗauka, tana kallo, sai baki ji komai ba? Ba kya jin jiri? Ta ce ba ta ji. Ba kya jin komai? Ya ce a. Sai sake kaɗa wani, yana kaɗa wani ya bata, sai ta ce ba za ta sha ba. Ni za ki wa musu, ni za ki wa musu. Ya fara masifa. Ba za ki sha ba? Ta ce ba zan sha ba. Yana ta musu, yana ta kafafa, yana ta ɗan daga jijiyar wuya. Ta ce ba za ta sha ba. Ba za ki sha ba? Eh, shikenan. Sai ya daga masa, da Allah irin wannan yarinya za ki kama marasa kunya, fita min kaza. Sai ta fita, ya ta ce, "Mama, ki sauri ki zo mu fita. Wannan mutum ba kya ganin shi boka ne karara, ya za ki kama wurin boka karara?" Yarinya ta fita, ta je wurin masu mashin. Kun san da masu mashin suka ce, "Mun daɗe, ki je ki ce mata fito mu tafi." Wallahi ido da ido ya ga uwarta. Yarinya ta je ta ga uwar ana zina da ita, uwarta mahaifiya. Saboda san duniya bai sami yar ba, ya koma kan uwa. Dan Allah, wani irin kallo zaki wa uwarki? Biyu, saboda mugunta irin namu haka muke shirka da Allah. Mugunta irin namu haka muke shirka da Allah. Na ba da wannan labarin shekaru da suka wuce. Yau a Rimin Zayam zan gaya saboda mun zo kan the same topic, shirka da Allah, the same topic. Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana mu nisanci wayannan abubuwa guda bakwai masu halakarwa. In kika fada kan wani, wallahi kin halaka har abada. Wannan bayar Allah da ta tashi, kun san wani abu? Ta tashi, mijin kishiyanta ta rasu, ta haifi ya guda ɗaya, aka batta a gidan, ita ta yi haifa sauran yara, ta haifa maza. Wannan yarinyan ta girma za a aurar da ita. Muna ganewa? Ta girma za a aurar da ita. Sai yana ta siyan kaya. Yarsa ta fari, kun san iyaye, za a aurar da yarinya ta fari, ya siya wannan, ya siya wannan. Ta ce masa, "Kai kan na fahimci cewa kuɗin ka zai kare kwata kwata akan wannan yarinyar." Ta yaya kuɗi na zai kare? Ita ne fa yar mu ta farko da za mu aurar, kaza kaza. She ya tsaya mata anan, ya tsaya mata a nan. Ta tashi ta yi sumsum, sai ta kama hanya, ta ce masa bari ta je ta fara gaya wa 'yan uwa da abokan arziki biki kafin ta tafi. Su ta ɗauki wata ƙawarta, ƙawar kuma da Allah ya sa zai zame mata hanyar shiriya. Ta ɗauki ƙawar, suka kama hanya suka je. Ta samu naka, ta samu naka, suka yi fakin mota. Muna ganewa? Aka yi fakin mota, ta samu naka, suka tafi. Kwanaki da suka je, wajen kwanaki 5 ba su fito daga ƙauye ba. Sun ba da ajiyar mota, sai dai su hau mashin su tafi wurin, mota ba zai bi ba. Suka zauna kwana 5, ba ibada ba, ba zumuncin Allah da Annabi ba. Suna zaune a wurin suna jiran mutumin nan. Ran da ya zo sai ya tambaye ta, ku yi haƙuri, kun ga mutane sun yawa a wurin, yana gaya musu mutane sun yawa. Sai ya ce, "To yanzu kina son ku duba Akan shirka ta je wani ƙauye, ta zauna kwana 5, mijinta bai san inda ta je ba, ba ibada ta je ba, ba komai ba, kawai ta je kawai saboda a je a cutar da 'yar mutane. Tana zuwa sai bokan ya tambaye ta kwana nawa, ya ce kina so a miki aikin da ko kuma a miki wata sabuwa? Sai ta ce aikin da ya fi sauƙi. Aikin da shi yana nuna shi ita ta kashe uwar yarinya, ita ne sanadin kashe uwar yarinya. Kawai sai ya zo ya ɗauki ruwa a ƙwarya ya sa ya watsa magani, sai ga yarinya tana bacci akan gadonta. Aka ba ta wuƙa da ƙwalumboto ta danna cikin ruwa, yarinya kawai jini ya bulo, shikenan. Ita wannan matan da ta raka ta, wannan abin sai ba ta tsoro. Ke me kawo? Ta ce a'a, yayuna ne dama suka ce in zo in gani, za su zo ne zan kawo su. So kama ya suka tafi gida. Ta ce malama, don in koma in je in ga me ya faru, in je in ga me ya faru. Ta ce ina zuwa gidan sai muka samu ana zaman makokin yarinya ta rasu. Ta kashe yarinya, ta kashe uwarta, ta kashe yarinya, ta kashe uwarta, ta kashe yarinya. Nan a Baucin nan, a Baucin mu, wata ta da kanta ta zo wannan labarin, da kanta ta zo ta zauna ta bada labari. Kar ki ɗauka abin da kike yi fa, wallahi in Allah ta shi tona miki asiri, ranki zai ɓaci. Mijinta a masa transfer daga nan aka kai su Abuja, aiki a masa promotion, aiki ya karu. Wata rana ba zai da gida ba sai ƙarfe 1, ƙarfe 2. Kin san ke da baki saba, kun san mu mata, korafi ya mata yawa, korafi ya mata yawa. Sai wata makociyanta, kar ki ce za ki ganta galagala da hijabinta ta socks ɗinta, tana sa niqabi, kalan almajirai, kalan almajirai, muna ganewa. Ta buɗe baki sai ta tambaye ta, ta ce mata a'a, ke yanzu mun nan kawo ko malaman mu suna ba mu addu'a muna yi, in suka ba mu addu'a da ikon Allah za ki ga hankalin mijinki a gida. Kun san mata, duk abin da aka gaya mu, ba ga maganin matan ya kai mu ya baro ba. Duk abin da aka ce miki yau, eh, an ce ne akan namiji, kina wurin, akan namiji kina wurin. Ta dinga mata, ta dinga mata, ta dinga mata, har ranar ta ce mata to ni dai ki kai ni mana wurin wannan mai addu'an. Ta ce zan kai ki. Sai da ta ga kamar hankalinta ya zo jikinta, ta ce amma fa abin sirri ne, ba a fada kaza kaza, ni karki tona min asiri. Sai ta ce baran gaya masa ba. Ita duk a tunaninta ta ɗauka addu'a ne na gaske. Mun gane wannan. Ta tashi ta yi sumsum ta bita, tana binta sai suka kama hanya, sai suka je. Yara sun je makaranta. Ta ce a bus ɗinta akwai ₦10,000. Ta kama hanya ta tafi. Tana zuwa ta ce suna shiga shrine. In kun san shrine, wani abin da ake kama a tudu wurin bautan kafirai a sama haka. Sai suka shiga, ta ga motoci dai da yawa barkate. Suna shiga sai ta ga ana daka jarirai da rai, jarirai ana daka su da rai. Ta yi za ta faɗi, ta riƙe, ta ce mata dama na gaya miki sirri ne. Ta ce eh eh, kin ce min sirri ne. Jiri na kama ta. Suka tafi suka zauna. Ya gama da su sai ya zo sai ce to ni ba na aiki da komai sai jarirai. Ta ce masa to ni ba guwa ne a nan, gaskiyan al'amari ni ba zan iya samun jarirai ba. Sai ya ce to idan kina da miliyan 4 ki kawo miliyan 4, za a nema jariri yanzu. Kun san abin da suke yi da jariran nan? Sabulu ake yi da shi, a daka jariri a hada da sabulu a baki je ki wanka. Jariri, innocent jariri, saboda tsabaragen neman duniyan mu. Guda nawa zaki nema duniyan? Kwana nawa ne haƙora zai zube? Kwana nawa ne zaki tsufa? Gaba ya fi baya yawa fa, gaba ya fi baya yawa fa. Ta tashi sai ta ce musu jirani, ina da dollars kaza kaza a ɗaki, ina ga zai kai 4 miliyan, bari jan ɗauki, jira ni. Sai ta ce a mu je. Ta ce a yanzu zan dawo. Kar ta bi ta ma ta gane ba za ta je ba. Ta ce malama, wallahi account ɗina ba 250, account ɗina ba 250. Ta ce tana dawowa sai ta danna mota. Ta ce bata taɓa tuka mota daga Bauchi zuwa Jos ba. Ta ce amma ranar daga Abuja sai ta zo Kefi. Tana zuwa Kefi sai ta je tasha a Kefi, ta roƙe su, ta ce dan Allah zan je Bauchi ne, ban san hanya ba. Aka ce ga wannan motar, saura kaɗan ya gama lodi, in an gama ki bi shi. Ta nema kuɗi lokacin, ta sa mai a mota, ta kama hanya, ta kira mijinta, yara na makaranta, na tafi Bauchi, idan sun tashi ka je ka ɗauko su ko ka aika. Sai ta kashe waya saboda zai zama damuwa yi. Tana so ta dawo Bauchi, ta tsorata. Ta danna mota, tana binsa, tana binsa, sai suka dawo Bauchi. Gobe dole miji hankalinsa ya tashi, me ya dawo da ita Bauchi? Sai ya biyo gida. Yana biyo gida, ta tsugunna da gwiwa, ta ce wala ko sakana za ka yi ka sake ni, amma ni da Abuja har abada ba zan ƙara komawa ba. Ta tsira da imaninta, ta tsira da imaninta. Yanzu misali idan aka ce miki yau zaki ci farfesu na tantabara, farfesu, kowane irin farfesu yana ƙara wa mace ni'ima. Kowane irin farfesu yana ƙara wa mace ni'ima. Romo yana ƙara wa mace ni'ima. Mun gane wannan? Romo yana da cikin abin da yake ƙara wa mace ni'ima. Ko sai a ce ki je ki bari sai tsakan dare za ki ci kaza ne fa, Ki kwasa mishi wani hayaki ko ki sa masa wani abu, ki fito 12 dare, ki fuskanci gabas. Dan Allah, wannan ya kama da maganin mata? Maganin mata, ki ɗauki nama ki sa a jikin haila, ki kwana da shi, ki fito da shi a cikin haila, ki yayyanka, ki kusa da shi, ki daka, ki ba mutum ya ci. Wannan maganin mata ne? Maganin mata ne? Wani namiji za ki kama da wannan? Na rantse miki da Allah, da auren ki ya lalace, da imanin ki ya lalace akan ɗan namiji, gwara auren ya mutu. Wallahi billahi, gwara auren ki ya mutu. Da imanin ki ya lalace, da ki rabu da Allah, wallahi tallahi gwara auren ki ya mutu. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yanzu misali, cikin abin da zaki gane cewa kina da matsala, kina da matsala, idan yanzu kin san zina haramun ne, haka ne ko ba haka ba ne? Zina haramun ne, haka kawai sai a ce ki rabu da Allah saboda zina? Zai miki daidai? To wallahi a gurguje mu nema sanin Allah subhanahu wataala da ibadan Ubangiji. Muna ganewa? Mu san kuma ibadu da na Allah ne, wayannan na Allah ne. Idan kin ga rayayyu na Allah ne, matattu na Allah ne. Allah shi yake da ikon rayarwa, yake da ikon kashewa. Muna ganewa? Shine mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa. Ubangiji mai ƙarfin iko, Ubangijin al'arshi, wanda ya isa bisa dukkan komai da kowa. Idan kika yarda da wannan, kin huta. Shirka iri-iri. Za ki tafi yanzu kin yi tuntube da yawa ba masu camfi ba, za ki tuntube sai ki ce na yi tuntube da kafan hagu. Matsala ce ko ba ka ba ne? Mun gane wannan? Mun gane wannan? Abu na biyu, sihiri. Sihiri. Abu na biyu, sihiri. Mun gane wannan? Kuna ji na? Eh, shi ya fi damuwa da su kyamaran shi. In ya fara magana kan kyamara ba ranar karewa. Muna ganewa? A sihir ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, man ata arrafin aw kahinan aw sahiran fasa'alahu an shay'un fasaddaqahu, ya ce lam taqabbal lahu salata 40 yawman. Duk wanda ya je wurin wani boka ko wurin wani mai sihiri ko wurin wani mai kwalumboto, ya taka ya je ya tambaye shi game da wani abu, ya gaskanta abin da aka gaya masa, kwana 40 ba shi da sallah. Dan Allah in tambaye mu wani abu. Dan Allah, wace ce a cikinmu, da maza tsararru da suke nan, da wayanda suke jin mu a loudspeaker waje, da mu mata da muke nan, wata guda ɗaya ta ɗaga min hannu ta nuna mun inda Allah subhanahu wataala ya ce ya karɓa sallolinta, ta nuna mun. Masallaci an yi shiru. Kin yadda babu? Ah, kun yi shiru. Cewa nai ba, na ce ba. A cikin masallaci da Rimin Zayam akwai wata mata a nan wanda aka ce sallanta an karɓa? Akwai? An miki watakila kin gaya a mafarki ko an gaya miki cewa sallolin ki karkab an karɓa, kuma amma kin yi ready ki zuba da wannan? Kin yi ready ki zuba da su? Kin yi ready? Kwana 40 fa baki da sallah. Wani kaulin aka ce faqad kafara bima jaa bihi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika kin kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine Alqur'ani. Shine Alqur'ani. Zaki bacci, an baki wannan, sai kin sa baki, ki riƙe shi a baki kafin ki mishi magana. Ba za ki ba sai kin sa shi a baki kafin ki masa magana. Eh, za ki masa magana. Kina jin daɗi, kishiyoyinki guda uku duk a wulakance. Kishiyoyinki guda uku duk a wulakance. Kin je kin karɓa wani abu. Kin zo ƙarƙashin inda ake murhu, kin tona, kin sa wani wuka a wurin, kin binne. Kin karɓa wata laya, kin sa a wurin, kin sa. Kin je mattress ɗinki da kike kwanciya, kin sa wani abu, kin kama wurin, kin sa. Mun gane wannan? Kina zaune a wurin, haka aka yi wannan kulumbotan, kina zaune a wurin, duka an babbata, kina zaune a wurin. Tsakanin da Allah, fi sabilillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma, ya ce salasatu la yadkhuluna janna. Wasu mutane uku ya ce ba sa shiga aljanna. Mudminul khamri, wanda suka dawwama shan giya, wa musaddiqus sihiri, da masu gaskanta sihiri, wa qati'ur rahim, ya ce da masu yanka zumunci. Masu gaskanta sihiri, ya ce ba sa shiga aljanna. Ba sa shiga aljanna kwata kwata, ba sa shiga aljanna. Sihiri yana nan da yawa akan ciwon ki. Wata ciwo da yaro na sai a ce wannan shine kariya. Ina azkaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ne?
Kin san wani abu? A ci sharaɗan la ilaha illallah akwai yaƙini, tabbatarwa. Idan ba ki da yaƙini, shine problem ɗin. Sai kin tabbatar da kalmar shahada. Yadda kika ɗauki Allah, haka kike samun Allah. Idan kin yadda Allah zai miki, wallahi kin huta. Yadda kike ɗaukan Allah, haka za ki samu Allah. Matsalan shine yanzu zan zo a malama ta samu matsala, sai na zo na ce mata, "Kar ki gaji da addu'a, na san kina addu'a, ki ƙara addu'a, ki ƙara yaƙini wa Allah subhanahu wataala. Wallahi lokaci ne bai yi ba, Allah zai miki." Kira Allah, ni malama ki banni, addu'an nan fa muna yin shi. Dan Allah, daga mata ta faɗa, kin san dai addu'an ta akwai matsala. Ke kin yadda akwai matsala ko? Eh, idan yanzu aka ce mun, "Malama, ki ƙara addu'a," sai na ce, "Insha Allah, wallahi na gode, insha Allah." Kina jin shi a cikin ranki cewa addu'a ce kawai za ta fita da ke, ikon Allah ne kawai. Kina jin shi a ranki, kina tabbatarwa da cewa Allah ne kawai zai miki. Wannan tabbatarwa nan, ke da Allah muna addu'a, kin sa akwai bambanci. Mun gane wannan? Akwai bambanci. Idan kika yarda da Allah, wallahi billahi Allah zai miki. Problem ɗinmu shine ba mu san Allah ba, ba mu yarda da Allah ba, ba kuma niyan bautan Ubangiji ba. Muna raba kafa kullum, muna raba kafa. Kina raba kafa kullum, a raba kafa. Eh, abu ya sami tsuntsuwa ne kawai ta tsaya kina kallo halitta alaiki. Dama an ce wannan tsuntsuwan mayu ne. Shikenan, kin samu matsala, kin samu matsala. Za ki kwanta azkaran ma baki. Ni fa ina fa azkar. Mutanen da suka yarda da yaƙini da azkar, na san wani mutum da ya zo gidana wata rana, bai ma yi sati ba, ya ce min ya an yi wani accident kusa da gidana, mutane biyar sun mutu. A estate ɗin da muke, su biyar suka rasu a estate ɗin. Yana magana ya ce, "Wallahi wani lokacin idan baka yi azkar ba, kana ganewa baka yi azkar ba." Ya ce, "Wallahi kana ganewa baka yi azkar ba." Ya ce wata ran ya fito daga gidan shi, sai kawai wani ya zo ya danna mishi bomban mota hakan nan. Ya roƙe shi, ya ce masa, "A ba komi, je ka, je ka kawai, je ka kawai." Sai ya fita ya tafi. Da ya koma gida sai ya fara tunani, ya ce, "Amma me ya faru?" Wallahi sai tuna ranan ya fita da sauri da gudu gudu, bai yi azkar ba, ya fita da gudu gudu. Addu'a tana kariya da yawa. Muna ganewa? Idan kina da yaƙini da Allah, wallahi ba za ki shirka da Allah ba, ba za ki je kina konan wani sihiri kina waye ba, ba za ki je kina raba kafa kina jawo kanki bala'i da masifa ba, ba za ki zubar da sallar ki ba, ba za ki zubar da azumin ki ba, ba za ki zubar da aikin alkhairin ki ba. Nan a Katsina, lokacin da aka sace wani yan makaranta 200, mun san lokacin ko? Yaro ne guda ɗaya, yaro ne guda ɗaya, baban shi ya koya mishi addu'a. Da yawan wannan addu'an, sai kawai Allah ya rufe musu, bandits ɗin Allah ya rufe musu ido, ba sa ganin yaro. Yaro sai ya fahimci ba a ganin shi. Idan suka yi gaba, sai ya ga ba sa ganin sa. "Ku wuce, ku wuce," ana ta dukan yara, "Ku wuce." Sai ga yaro, sai yaro yana dan baya baya. Ya fahimci kwata kwata ba sa ganin shi. Aka wuce da 199, shi na bayan yana nan. Shi ne ya dawo gida ya ba da labarin inda aka yi da yara, ba su gan shi ba. Saboda 'ya'yanmu ƙananan nan mun koya musu addu'a, mun gaya musu waye Allah, mun koya musu su zo mu haɗa hannu za a tafi. Tun suna ƙanana kin koya musu shiga bayan gida da addu'a, fita da addu'a, kin koya musu fita gida da addu'a, dawowa da addu'a, kin koya musu azkaran kwanciya, kin koya musu na tashi, kin koya musu karatun Qur'ani da safe, kin koya musu da yamma, kin koya musu sa hijabi, kin koya musu tsara iyakan Allah. Wallahi sai ki ga buɗi, za ki tashi kina murna. Allah subhanahu wataala, ba mu samu yau ba, in Allah da Ubangiji mai bayarwa, Allah zai ba mu. Sai kiga from nowhere Allah ya baki. Yadda da Allah da yake, kina iya yin sadaka, zaki bayar. Haka ne ko? Zaki bayar. An ba da kisan gamu da rowa. Rowa halayya ne na yan wuta. Wannan kawai ya ishe ki masifa da bala'i. Ba za ki kyauta ba, za ki sadaka ba, ba za ki ziyarci yan uwanki ba, ba za ki taimaki yan uwanki ba. Duk wannan ba kya ganin nakasu ne da masifa? Ba kya gani? Ana kwance, wata tana yanzu a Rimin Zayam ɗin nan, ba ta da lafiya. Kina da kuɗin da za ki kai ta asibiti, ba za ki taimake ta ba. Ba kya taimako, ba kya tausayi, kuma kina son ke kawai shikenan sai Allah kawai ta baki, yayi ta baki, yayi ta baki. Ina zai yi? Ina zai yi? Wannan ke kika yi wa kanki sihirin ai. Wata mata ta taba zuwa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullah, mijina ya dame ni da aiki, mijina ya dame ni da ayyuka. Yau ni ne yi wannan aikin, gobe ni ne yi wannan aikin, jibi ni ne yi wannan aikin, ya dame ni da ayyuka." Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mata komai ba. Ta yi magana, ta yi magana, ta yi magana, bai ce mata komai ba. Ana zaune, sai ranan sai ya tara mijinta, sai ya ce mata, "In Allah da rana kaza zan zo gidanku, zan zo in kawo ziyara." Sai ya ce to. Ya gaya mata, aka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tarba. Ya zo aka bashi abinci ya ci. Da ya tashi tafiya, sai ya kalle ta, sai ya ce mata, "Rannan Kin tambaye ni game da cewa mijinki yana kawo miki aiki ya yawa, ke ne wannan baki sun muku yawa. Sai ya ce mata, ki duba hanyar da zan fita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi fita, sai ta ga kunamu, macizai, tsaka, kulba, waye, abubuwan tsoro suna ta binta. Kawai shikenan, kawai sai ta suma matan. Suna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fita da ƙofa, sai ta suma. Da ta taso ta farfado, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, wannan shine misalin baƙo ya zo gidanku, ki ba shi abinci da farin ciki, ki sauke shi da farin ciki, yana tafiya da masifa dubu, ya kawo muku alkhairi dubu. Ya tafi da masifa dubu, ya dawo da alkhairi dubu. Ashe wasu masifin da suke bibiyan mu, ashe rowa ne, ashe rowa ne. Mijinki yana zaune a gida, mata a teaching hospital ta taba rasuwa, ba ta da lafiya, ita aka kawo asibiti, ita aka kawo asibiti. Wannan matan da aka kawo ta asibiti, ya ɗauki kuɗi, aka ce likita ya ce ya kawo kuɗi, za a zo a mata jinya. Sai mijin ya je nema bashi ya rasa. Ya roƙe ta, ya ce, dan Allah, na san kina da sana'a, idan ki bani, kafin in samu zan mayar miki. Ita za yi wa jinya. Ta ce ba ta da shi. Sai da ta kwanta ta mutu, aka zo jikinta aka samu naira 200,000, kuma ta mutu. Ba ita ta kashe kanta ba? Eh, ba ita ta kashe kanta ba? Ga 200,000, amma ta kwanta ta mutu. Da wa muke koyi? Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Nana Khadija ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da kuɗin, ta yi aikin. Amma mu ba za mu iya taimako saboda Allah ba. Amma da kina tunani sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, as-sadaqatu tudfil khadiyat kama yudfil ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. Muna sadakan ne? Kyauta ba za mu yi ba. Dangin miji mun mai da su masifa da bala'i. Ke ma dangin miji ne, ni ma dangin miji ne, mu ma dangin mijin ne. Mun mai da su bala'i. Kin zauna, za a baki abu ki kai wa uwar miji, tana da rai, ta haifar maki shi, tana da rai fa ta haifar miki shi, amma ki je sai kin yanka tukunna. Ran da mamanki za ta zo kina murna, ran da uwar miji za ki zo mai ya ce. Eh, ba shi ne ba? To ki gaya mun, ta yaya za ki ga daidai? Ai dole kullum kina bi kina mammanna wa mutane bala'i da masifa. Dole kina zuwa islamiyya kullum baki san me ake karantarwa ba. Ke dai ki zo ki ta gulma, ko ki zo ki dame mutane da gyangyaɗi, baki san me ake yi ba. Kin zauna a wurin azumi, an zo an yi wa'azi, yanzu da za a faɗa tun daga farkon Ramadan har ƙarshe, baki ji an wa'azi ko ɗaya ba, baki ma gane me ake yi ba. Akwai aiki. Na uku, kashe ran da Allah ya hana a kashe sai dai da wani haƙƙi. Kashe ran da Allah ya hana, ya haramta a kashe sai dai da wani haƙƙi. Ko guda nawa ake kashewa? Ke mai ciki, eh, kashe rai, ki daina ganin masu kashe da bindiga can, ba su ba ne. Bari mu fara da kanmu nan. Kina da ciki, na gaya muku suna bautan maza ba ne? Na gaya muku ko wata matan a gidan aurenta ta zubar da ciki ya fi 10 saboda kan namiji ya kore ki. Wata cikin wallahi ba ma sabon ciki ba, ko sabon cikin ne, barin gaya miki, haramun ne ki zubar da shi idan ba da dalili ba. Sabon ciki wata 1, 2, 3 da ba hura masa rai ba, haramun ne ki zubar da shi ba da dalili ba. Ba likita ne ya ce akwai matsala ba, ba yaron da yake ƙasa ba ne zai mutu, ba ke ne ba kike da cuta za ki mutu ko wani abu. Ciki ya riga ya zo. Mata nawa ne suka yi family planning? Suka yi family planning, wallahi suka dawo da family planning. Ai ayan Allah ne, ayan Allah ne. Idan an zo yanzu, wannan matar da ta haifi 'ya'ya biyar din ta zuba, ba shi da shi, ba shi da shi, ga abin da ya biyo baya. Ina amfani da wannan daman ina gode wa Fauziya D Suleiman. Fauziya D Suleiman ɗin nan, Allah ya ba ta aljanna. Da wayanda suke foundation ɗinsu na, Allah Ubangiji ya ba su aljanna. Wallahi ina labarin na har jin kamar zan yi kuka saboda ko wani abin da ta yi kwanan nan. Allah ne fa yake yi. Ku ji jarabawa, eh wallahi ku ji jarabawan da Allah yake jarabta mutum. Ke kawai ki zauna wai saboda miji wai ya ce wai, eh, in baki zuba da cin ba zan sake ki, in baki kaza ba zan sake ki, saboda kawai mun mai da Allah abokin wasan mu. Kin san waye kike zubarwa cikin? Guda nawa ne suka yi family planning ciki ya zo? Baki yarda da ikon Allah ba ne wannan dan? Wallahi tana sai ta posting wani video. Fauziya Suleiman ta posting wani video. Me ta je wani gida, mutumin da yana da yara bakwai. Kuna ji na? Mutumin na yana da yara bakwai, yara biyar makafi, yaransa biyar duka makafi, makafi. Uban na da ido, uwan tana da ido, amma Allah ya bashi yara biyar makafi. Ɗayan ɗan shi ne kaɗai yake gani, ɗayan ɗan kuma guda ɗaya shi kuma bashi da hankali ma.
Ga suna gidan da yake ciki a gidan haya, zuwa yake je ya nemo ya dawo. Gidan da suke ciki a gidan haya an kore su, an ba su kwanaki su bar gidan haya. Ba shi da shi, ba shi da yadda zai yi. Ga yara ba su da lafiya. Fauziya Suleiman kukan da ta yi, wallahi ni ba kukan da na yi kuka, in kika kuka abin kawai dole ki kuka. Yana ta cewa, suna cewa Allah ne ya ba mu gwanin shawa. Wallahi sai kun gansu sun yarda da cewa Allah ne ya ba su. Kuma yaran kuna ganin su very healthy children, suna da lafiya, ba rama, ba rama, ba komai, sun yarda da Allah. Ke kuma kina ta zubar da ciki. Ya buɗe baki ya cewa ai jarabawa ne daga Ubangiji, ba ta roƙon Allah ne ya sa mu ci jarabawa, amma idan da wanda za su taimake mu, Allah ya sa a taimake mu, kaza kaza. Sai jiya ko shekaran jiya, ni daga Gabon ma aka tura mu bidiyon. Kawai sai ga an tura bidiyo, an siya musu gida mai ciki da falo, mai single single guda uku, mai yawa, buhunan shinkafa, ga gawayi, ya siya mata buhu 10 ta yi business, ga taliya, ga waye, an jera musu, ba gaya musu ba. An siya uban keke. Wata mata ta bashi aikin kamfani, ta bashi aiki a kamfani, inda aka bashi aikin da inda zai je, sai aka siya mishi keke saboda ya zama sauri. Ku ga arziki daga Ubangijin da ya isa. Ku ga Ubangijin da ya isa kenan, shine Allah ahadi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi Ubangijin da ya isa kenan. Muna ganewa? Ana nan sai kawai aka kai su. Da aka kai su ɗakin aka ki ga yara na tsalle. Baban shi dai kawai yayi haka, yayi shiru, sai dariya. Amma matan ta rungume ta, nake san za ta haɗiye Fauziya. Ta rungume ta, ta rungume ta, tana ta murna, murnan ma ba za ki ma iya gane muryan ba, tana ta murna. Eh, sai wallahi su ma kafin kawai sai shashafi gida, sai ta shashafi gida, sai ta shashafi. Wallahi sai kin gansu haka sun riƙa riƙe abin da Allah ya ba su. Amma daga cikin mutane akwai wanda suke cewa wani ya ce aje a yadda yaran aljanu, yaran aljanu ne. Idan wasu ne yanzu ba yarda yaran za a yi ba. Eh, na san matan da take prison, mijinta ba shi da lafiya shekara da shekaru, haka ta ɗauke shi ta je ta kai, suka yi aran adda, suka kashe miji da ƙanin mijinta na wannan mutum mijin ba. Kun ji ba? Mara lafiya ma abocin karatun Alkur'ani, haka suka ɗauke shi, matarsa fa, matarsa fa, uwar yayansa fa, suka haɗa baki da ɗan uwansa, suka je suka kai, suka yi aron adda, je suka bayar, aka kashe shi. Ga can suna fama, suna nan shekara 8 ko shekara 9. Muna ganewa? To ke yanzu da kike da ciki, akwai wacce da sani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wallahi ya fi a ƙirga. Ta ce mun ita daga ƙauye ta fito, watan zai amfani da wannan ya threatening ɗinta. Ta ce ita daga ƙauye ta fito, ta ce ƙauyen da ta fito, ta ce wallahi malama ba zan so in koma ƙauyen da ba, tana kuka. Sai ya ce mata ko ki zubar da ciki ko in mai da ke ƙauyen ku in sake ki, dan ta ji tsoro kenan. Birnin da ta zo, waye ba ta birnin? Ba Allah ba ne? Ba arzikin Allah take ci ba? Shi yana da arzikin da zai ciyar da ita ne? Ba shi da shi. Sai ta ce masa ita sai ce zai mai da ciki, zubar da cikin nan, na gaya miki kaza kaza. Sai ta ce mu malama ga abin da ya ce, tana kuka. Nace gwara ya mai da ke ƙauye da ki saba wa Allah, ya mai da ke ƙauye ki rabu da shi. Aka zo dai Bibi ta ce masa to shikenan, in ka yanka hukuncin zaka mai da ni ƙauye, ba matsala, ka mai da ni ƙauyen, Allah Ubangiji zai mana. Ya kasa mai da ita ƙauye har yau. Kun ga tana nan, kun ga tana nan. Ɗayan na sani, ya zo sai ya bata gari, ga wulakanci. Ana haifan yaro, yana ganin yaro, sai Allah ya sa masa son yaro, sai ya sa sunan kawu. Tana ta kuka, ta ce mun malama ni ne zai sa sunan kawu? Na ce sa ya ji kunya, baki dai kashe shi ba, kuma ba za ki kashe ba. Yaya namiji zai threaten ɗinki da cewa yaro ya riga ya zo duniya, ya riga ya zo, yana ciki already, ciki wata 4, wata 5, a ce ki je ki kashe yaro ko kuma ki ɗauki yarki? Yara mata, ku mai da hankalinku wallahi. Ƴaƴanmu mata, ku mai da hankalinku wallahi. Yaya namiji zai je yana da mata da yara shida, bakwai, takwas, ya auro ki kina kankanuwa, ko shekara 20 baki ba, ya je ya ajiye ke, ce ba za ki haihu ba sai bayan shekara 10? Ki yadda ki zauna da kwaɗayin banza, kwaɗayi wofi. Ba wannan ne zai baki mamaki ba, Mama Hafizu. Cewa za su yi buɗan baki su ce kina so ki yanke mana jin daɗi don Allah ya buɗa mana, ki je ki haƙuri, ai wani yanzu ma masifa, yara ga shaye-shaye, ga kaza kaza, ga sata, ki zaman ki kawai abinki. Saboda san duniya, iyaye kuna gida kuna so a baku abin duniya ku ci. Ba mai tsaya mata, ba mai tsaya mata. Ba a aihuwa aka haife shi, ba a aihuwa aka haife ta, ba a yi haka kawai, sai dai a ta zubar cikin anyhow. Yau ki sha magani ki zubar da ciki. Na faɗa, na sake na faɗa, idan maza suna son family planning, akwai na maza. Ba ka son aihuwa, ka je ka yi mana. Ha! Ya je ya kashe ki, hanji ya samu matsala, koda ya samu matsala, ya ce kina mishi wari, ya kore ki gidan iyayenki.
Na? Eh mana, eh, permanent din mana, tunda aihuwan ne baya so. Wai ka ji malam abu ne ke fara. Wai permanent ne, wai permanent. Ba sai permanent din ba? Oh, ke ne za a kashe ki. Haka ne ko? Ke ne za a kashe ki. Yarjeje ba inda aka ce namiji ya zuba miki da ciki in baki yadda ba. Ba inda aka bashi wannan izinin ya zuba miki da ciki in baki yadda ba, inda aka bashi wannan izinin wallahi. Shi yasa mata ya kamata ku tsaya kan abin da ya shafe ku, ku san me kuke da shi. Ba ku riƙa yawon siyasa da ba ku naira 500 biyar ba. Kun kasa sanin aure da abin da yake cikin aure. Wannan kenan, wannan shine na cikin gida ko? Banda wannan, ke an baki kishiya, kishiya ta mutu, an bar miki yara, an haifa namiji, kin ɗauka kin jefa shi a cikin ruwan zafi. Ba a nan kin hankaɗa yarinya ta faɗi a rijiya. Haka ne ko? An zo da daddare, kin je kin ja yaran mutane, kin je kin yi kullen boto, sihiri da waye waye, kwakwalwar namiji ya tafi. Kina ganin cikin sai yana yi ba daidai ba. Tafi ka je ka ɗauko rigan nan ka kawo, tafi ka je ka ɗauko kaza ka kawo. Wannan namiji ne? Yanzu dan Allah mata mu ji tsoron Allah. Ke kina zaune kina jin daɗi, ƙawaye ki su zo, mijinki a ce je yayi. Tafi ka je ka ɗauko min kwano da abincin nan ka kawo mu, sai je kawo ƙawaye. Ba ka ake, ba ka mata muke so ba? Ya zama wawa. Gashi nan na san wata ai da ta je ta yi, aka kama shi, aka yi tsafi, aka sa mata shi a kwalba. Tun da aka sa kwalba, daga ya shiga cikin ɗaki sai falo, ko waje baya fita. Aka kore shi aiki, eh, aka kore shi aiki. Masifa ya ishe ta da bala'i, ta ɗauki kwalba, aka nema tsafin kwalba, kwalba ya bata. An koma wurin boka, ya ce ba za a iya reviving ba. Ita ne ciyarwa, ita ne shayarwa, tana son ta ga miji, yana nan aya ɗaki. A yana na ɗaki. Ba son zauna ba, zauna ɗaki. Eh, ya zauna ɗaki mana. Ke a gidanku babanki ba zai zare miki ido ba? Ba zai zare miki ido ba? Tsakan da Allah, fi sabilillahi. To wani irin miji ne ma wannan? Mijin da ba zai ce miki ki ki ba, mijin da ba zai ce miki bari ki bari ba. Wani irin ya kin banu? Wallahi kin banu. Mun gane wannan? Shi yasa ki zauna ki ilimin waye namiji. Ki ilimin kanki, ke ƴar karan kanki, ƴan ya mace, ki ilimin kanki wace ce mace, ki ilimin zumunta. Wani zumunci ne ya kamata in sadar, wanne ne bai kamata in sadar ba, wani umarni ya kamata ya bani in yi in ba Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanne ne in na yi ba daidai ba. Tsakan da Allah, fi sabilillahi. Ya kamata ki san wannan. Ba fa kawai kina zuwa makaranta ne ki zo kina ta kallon malam haka aka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wata bata ji ma ya fara fa.
Tana tunani.
Amta aka ce ai karatu fa ake to, a'udhu billahi minash shaitan. Ba ka ke yi ba? Ko ba ka ke yi ba? Wallahi mata mu sauya, mun wuce nan. Ilimin mace ilimin al'umma ne. Kar ki bari ki rabu da Allah wallahi. Ki bi mata magabata, ki bi gidan Annabi sallallahu alaihi, gidan sahabbai. Ki je ki ga yadda aka tsira da mutunci da kima da daraja. Ki zama daga cikin ɗaya daga cikin irin wayannan matan. Kar ki je ki koyi da aikin banza, aikin wofi. Duniya yanzu ya zama abin da ya zama. Mun gane wannan? Sannan sai kuma a cin riba. Cin riba. Yanzu ba ga kasuwancin na ana yi ba? Ko ba shine ba? Ba ga kasuwancin ana yi ba? A ɗebo riba a ci. Ke baki sanya ba ne. Kasuwancin halal ne oho, haram ne oho. Ke da kin gane online business. Haka ne? Kina satin da Hajiya Maimuna Allah ya hore mata, Hajiya Maimuna ta yi kuɗi, ke ma dole sai kin yi kuɗi. Eh, a ɗauki kuɗin ki a zuba kuɗin jari ne ko me yana ce, hannun jari a kamfanin giya. Ki ba su a zuba miki. Eh, ki je a zuba miki a inda ake zuwa ji a ɗebo karuwan mata a kawo a zuba miki. Wata mata tana ban labari a irin wayannan business ɗin banza da wofi da ake yi. Ta ce an ɗauke ta. Muna ganewa? An ɗauke ta aka kai ta wani, ta ce min aurenta ya mutu. Ina ce ta yi haƙuri, ta ce wai matar fa ƙawar uwar mijinta. Wai suka je. Ta ce muna zuwa wani gari, muna zuwa wani gari, za su je wannan African countries ɗin. Muna zuwa wani gari, kawai sai na je na gani kawai ta ajiye hijabi tana kan matan aure ba. Sai ta ɗauke ki, sai ta kai ki aje a yi zina da ke, ta tara kuɗi. Ta ce ni dai ban yadda ba. Ta dinga kuka, ta dinga kuka. Na ce to da kika gane, me kike a garin baki dawo ba? Me kike a garin baki dawo ba? Eh, tunda zaki ci abinci a garin, zaki sha, zaki ba shi ne yaran mu suka zama yanzu ba? Ba shi ne ake ma yara auren dole yanzu su gudu su tafi bayan gari ba? Eh, baka ba ne? Sai ki je bayan gari, ki je ki ga abin tsoro. Abin tsoro. Ba kin ce ba za ki zauna namiji ya zare miki ido ba ba? Ba za ki auren ba ina ce.
Ba kya son auren ayi. Ya miki magana dan an ce ki zauna ki yi haƙuri. A baya sata, baya shan giya, baya kaza. Dole in kika samu wannan eh, akwai dama dama, akwai muna dama. Ko ba ka ba ne? Akwai dama dama, akwai muna dama. An bar ki kin nema ilimi, kina dan sana'a, ki rufa kanki asiri, kina sallah, kina ibada, amma kuma ki kashe auren ki koma bayan gari zaman karuwanci. Ki koma bayan gari zaman karuwanci yayi kenan. Ki saya in za ki business, bayar Allah, ki nema business din halal, ki nema business din halal. A zuwa akwai mata yanzu da suke yi da yawa. Ni na san wata, ko tana nan ma ko ta mutu oho, sai ta tara. Na san muka yi wani case da wata da ta zo gidana, ta zo in taimake ta, sai ta baki bashin 50,000. Kowane sati zaki bata 5,000 ko kin siyar, eh, ko eh, ni ba nawa fa zaki a 50,000 jarin yanzu. Ko wanda zaki kowane sati ake bata 5,000, baki bata ba tana kirgawa, kuɗi ya taru ya 500,000. Ta zo, mijina suna dangantaka da shi, ta gudo ta zo. Na ce a ai ba magana ba ne. A lokacin kwamishinan 'yan sandan Jos na san shi. A lokacin na masa waya, na ce mata ta je. Ta je aka nemo ta. Nawa kuɗin ki? Ya ce 50,000. Ya ce ƙirga 50,000 ki bata. Ni za ki wa duniya? To sai kin gani. Ta ce ba abin da zan gani. Na ce ba ta 50,000, ba ta 50,000. Ke da lokacin da ake baki, baki san me hukuncin riba ba, baki sani ba. Kin karɓa kawai because you were desperate, you just needed the money. Kuɗin kike so, ko a saba wa Allah ko a yi daidai, ba abin da ya dame ki, kuɗin da ya dame ki. Haka za a baki ki ci riba ki kwanta a kai. Ana magana ma baki so a ci. Ke da Allah, to ya mutum zai yi? Wani lokacin ai sai ka hada da haka kina tura baki. Eh, haka muke yi, ki ta tura baki. Sannan cin dukiyar maraya da mijinki, eh, da mijinki za a ci dukiyar marayu da mijinki, wani lokacin da babanki. Kin je makaranta, kin san an ce haramun ne cin dukiyar maraya, cin wuta balbal ne. Duk wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta ne a cikin shi, bai ci komai banda bala'i da masifa. Amma kin zauna kun miƙe akan dukiyar marayu, ba tsoron Allah. Kin san kuma to ya za ka yi, kai ma baka da shi, ka ɗauki kuɗinsa ko 10,000 ka ɗauka, daga 10,000 an ɗauka kun cinye miliyan 5. Yaro ya girma, fito da miliyan 5 babu, kun ciyar. An zo ana yi kai rufa rufa. Ke ne za ki je wurin bokaye da 'yan tsubu a rufa masa baki. Eh, ga maraya yana nan ba shi baya zuwa makaranta, maraya yana nan ba riga mai kyau, maraya yana nan an cinye masa kuɗi, kuma an yi kafafa an zauna. Ke yaranki an biya kuɗi sun tafi makaranta, an cuce shi. Haka muke yi. A zo aure ku nemi wani a ƙauye a manna masa. Eh, a manna a ƙauye. Haka ne, idan an manna a ƙauye a san yadda za a yi, ko ba ka ba? To wallahi ga mu nan ba ma son riƙe marayu. Ga yaran ma ya lalace. Yau kina ganin wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, ba mu da hannu a ciki? Ba mugun halin mu ba ne ya ja mana wannan masifa? Ai Allah yana shi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo ya gyara mana, ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko mu gyara ko mu shiga uku. Addu'a wannan na alkhairi ba mu da shi a baki, ba za mu iya yi ba. Addu'a ba za mu iya yi ba. Addu'a wannan ba za mu iya. Kina Allah Allah ki ga kishiyarki, makociyarki ta shiga masifa da bala'i, kina dariya. Baki ji labari ba, dan yarta ta yi ciki ai. Haba, labarin zai buɗu kenan, zai buɗu kenan. Maimakon da ta ce miki yarta ta yi ciki, sai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi, Allah ka fidda su, Allah ka fidda su, Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'a, kaza kaza. Dan Allah idan na gaya miki haka, kin san dai ba za ki ci gaba da labarin ba. Haka ne ko? Kin san na kashe miki gwiwa ko? Ke kin gane cewa ni ba kawan gulman ki ba ne. Kin gane wannan? Saboda ni na fara da addu'a, na nema tsari da wannan, kuma na nema wa Allah daga wurin Allah, Allah ya fidda su da wannan masifar. Haka ne ko ba haka ba ne? An samu mafita. Saboda haka na katse gulma. Ke musu haba, to mu je kenan. Sai a fara i yarinya nan gaya miki mota black black nan suke layi. Yarinya nan gaya miki, in kika wasu mazan da ke bi ma abin tsoro, da ƙarya da gaskiya ki ta faɗa, kina ta faɗa. Ke ba ki tunanin cewa za ki mutu, baki san fa za ki mutu ba, baki san. Yanzu kullum na faɗa, kun ga wayannan ƴan ƙauyen da muke renawa, dangin ki, dangin miji, ƴan ƙauye da muke renawa nan, da in mun zo birni mun dan sha jan miya, kin ɗauki boot ɗin mota, an dan sa faro a bayan mota, an ɗauki kaza an soya, an yi irin miyan mu na lafiya na soye, an sa bayan mota, an je, sai ki ji ya ce da mu zo mu gaishe ki ne baba. Kina ido kamar tsohuwar mayya, wace zuwa gaida baba. Ayya, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Yawwa. Eh, ya ga yara, ya kusa yara ba ruwansu da masu tsafta, ba ruwansu da masu datti, yara yara, zumuntan yara. Haka ne ko? Ta ce, "Ah, to bari mu je mana ga wayannan." "Ah, ah, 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 don't go there, your skin may be infected. Just come back here and stay, boy. Don't go there." Kina ta ga kamar kin ga mayu. Eh, kar yaron ya taba fa. Eh, kina taka daga sai ki dinga mai yaro haka. An dan daho dankali da mai da yaji an kawo, gashi kaza. Baba, ba sa cin wannan. Go to the car, get a bottle of water from the car. There is a cup of juice there. Bring it and drink. Sai a kawo. Tana musu kallon yan iska. Rib rib rib. Baba ta ce, "To ba kwa ci, Allah sarki. To da wannan kwa muka goya ubanka." Eh ba ta ce ku goya ubansa ba. Aka yi wannan, ta gama, ta gama, tana wani iri. Idan an kwana, an kwana tsaitsaye da kyar, gobe an tattara ruwansa a mota sun tafi, sai uba ya kwanta ya mutu. Sai a fara neman da za yi, sai ta gane ashe su baba suka nan ashe suna da amfani. Eh, da ta mai da su yan iska, ashe ta gane mutanen kirki ne, ashe su ne. Karki manta, yarki duk gatanta, idan wannan suka ba su zo ba, za a daura auren ba. Haka ne? Ashe suna da rana, ashe suna da rana. Wallahi mata, mu zauna da dangin mijinmu lafiya. Kin gani, idan yau uwata ba ta da kirki, Allah ya mata rahama, Allah ya jikanta rahama, idan ba ta da kirki, na isan canza uwa? Na isa? Duk abin da take, na isan canza uwa? To haka mijinki bai isa ya canza uwa ba. Bayar Allah, ki gode da bakin halinta ta haifa miki wanda ya rufa miki asiri ya aure ki. Bai aure ki ba? Ashe ko don ba wani abu ba, za ta ci riban wani abu, za ta ci albarkacin wani abu a rayuwa. Ba za ta ci ba? Ki zauna ke baban nan fitinanniya, ke uwar ki ba fitinanniya ba ce? Baba ce fitinanniya don renin wayo? Eh, bakinmu yake ja mana masifa. Shi yasa nace muku, babu yana cewa baki mai yanke wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe harshe, yana cewa kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha. Mu kiyaye harshe, mu kiyaye harshe, mu kiyaye harshe, mu kiyaye harshe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Harshen nan shi yake ja mana masifa. Yau idan muka tashi, ga Boko Haram, ga kidnapping, ga bandits, me ya kamata mu yi? Idan muka yi addu'a sai mu ce, ya Rabbul Izzati, in masu shirya ne, Allah ka shirya su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah kai kadai ka san yadda zaka yi da su. Allah muna roƙon ka tsare mu, ka tsare zuri'a. Ya Allah, ka raba mu da garin su masifan nan, Allah ka yaye mana su. Allah ya tsine musu albarka. Allah yi kaza, yayi kaza, tsinuwa na bin su, al'umma na lalacewa. Haka ne ko? Haka ne. Ƴaƴa suna zaune, an je na faɗa wannan a misali ya fi a girga. Ina jin na yi misali na ya fi so 10 ma, ya fi so 10. Faɗan shi nake, ina sake faɗan shi. Duk lokacin da na shiga majalisin yaya mata, iyaye mata, sai na yi wannan misalin. Wallahi sai na yi wannan misalin. Abin da ya sa nake wannan misalin shine ba saboda irin marayun da ake biya ake bar mana, da irin halayyar da muke ciki yanzu, da abin da ya kamata mu gane. Wannan matar, muna ganewa, muna ganewa, ɗanta ɓarawo ne, ɗanta ɓarawo ne. Tana da yara, duka yara Allah ya bata yara salihan yara, amma wannan sai Allah ya jarabce ta shi satan yaron nan. Kun sa in ai sata yanzu misali a Rimin Zayam, za ka ce ba wanda zai je gidan su wannan ce su ne barayi. Haka ne ko? Ko an sa barawa gidan, sai da dinga taka tsantsan. To ita in ai sata wa tsabaragen an san satan shi, zuwa za a ce, wane, ka ba mu kazan mu, ka ba mu akuyan mu, kai ne kawai, kai ne, ba wanda zai mana sata. Tsabaragen an san shi da sata. Mun gane wannan? Maman shi idan aka ce mata ga ɗanki yayi sata, baban sai ce ta fita ta je police station, ga ɗanki can an kama shi yayi sata, an ce a zo. Maman tana sana'a, sai ta ɗan nemi kuɗin sana'anta, sai ta riƙe, tana fita sai ta ɗaga hannu. Na san ta fa, ba wai labari ba ne, na san ta. Sai ta ɗaga hannu, sai ta ce, Allah, na san kai kaɗai ne Ubangiji da kai saka jarabce ni. Ba ka bani barawo ba ne, amma ka jarabce ni ne. Allah ka sa in ci jarabawa. Allah ka masa albarka, Allah ka shiryar da shi, Allah ka raba shi da wannan mummunan halin. Sai ta je police station. Idan aka ce kuɗin kaza kaza nawa ne, sai ta girga, sai ta bayar. Sai yaro ya fito, yana fitowa sai ya tsugunna gabanta, sai ce, mama, dan Allah ki yafe mun. Ta ce, na yafe maka duniya da lahira, Allah ya maka albarka, Allah ya shirya da kai, amma dai ka san sata mummunan hali ne, ka ji tsoron Allah, saboda kai ɗin nan zaka riƙe kan ka gobe. Ta masa nasiha, ta masa nasiha, su tafi. Labarin nan nake muku yau, ya zama babban soja, ya kai maman ƙasashe ya fiya girga. In kuka taimakon da yake taimakon mutane, Allah bai ɗauki uwar ba sai da ya batta da idanta ta ga albarkacinsa. Ke wanda kike yi, baki bar naki ba, kina ta gulman na mutane, naki na ta dafi yana cinye naki, yana shaye-shaye, ko kina ta gulma yana shaye-shaye, yayi sata unguwa, kin ɓoye sha ɗaki. Eh, kin ɓoye sha ɗaki. Haka ne ko?
Yanzu ranar da na bada wani labari a wani majalisi, in mama fi sun baki manta ba, na faɗa mata ne da makotansu ta ji abin da yaran gidan suke da wata budurwa da aka musu, tana koya ma yara lalata. Da uwar ta dawo, police station aka kai ta. Da na tambaye matan, na ce mata, ya kuka kaya ne? Ta ce ai police din da aka kai gara wurin ta mace ce. Ta ce mata ta kira maman yaran, sai ta ce, amma ni kin bani mamaki, a yaran yanzu har kina da baki da zake ki koma ki kira yaran ki a ciki, ki nema guda ɗaya ki ba shi sweet da wa, ki tambaye shi gaskiyar labari. Aka kira ɗayan, mama ni za a da ke? Ce bara da ke ka ta ba shi sweet, ta ba shi wa, ya kwashi labari ta sai gaya mama, sai ga labari. Baki yadda ba. In an ce yaron ki barawo ne, kin ce ba barawo bane. Yawo mutane sata, kin ce ba barawo bane. An ce yaron ki ya fara shaye-shaye, ki tsaya ki bincike, kin ce a'a. Kina ta boyewa, kina ta boyewa. Yaron ki baya makaranta, kin ɓoye, baban bai sani ba. Haka ne, sai yaro ya addabi mutane anguwa, ke ma ya addabe ki. Yaron nan zai fito ya zage mutane, yaron ki ta fito ta zage mutane, ki ce eh, ko bar min kayana, ni na haifa. Kina bibi bibi da ido, suna kallo. Kin yi fififi da ido, kin zage su, kin wulaƙanta su, kin gaya musu maganganu da ba shi ne ba. Tarbiyya ya gagare ki, kuma al'umma kira ki kana su miki tarbiyya. Na yi magana, ni wannan ai tsana ce, yaro na kaɗai aka gani, yaron ki kaɗai aka gani, don shi ya fita ne anguwa. Eh, an ga yaron ki. Ke da haka zaki tarbiyya? Da haka zaki tarbiyya? Da ƙarya, da ɗaurewa ƙarya gindi, haka zaki tarbiyya? To mata, wayannan shine. Sannan da yawa matar aure kasafi ko kasafi, kun mun gane wannan mata mumina ai mata kasafi guda nawa ake yi? Yanzu muna zaune a nan, wani ya wuce a nan, baki san ko dan wanta bane, baki san ko danginsu bane, baki san ko ɗanta bane, yana wuri ya dawo. Kina zaune, wannan matan da ke ganin da wannan katon kullum kullum sai ya shigo. Ke ni ma na ji labari an ce yar iska ne da haba. Ke baki ga ɗanta na yana kama da wannan mutumin ba sosai kuwa? Daga wurin da ke da ita kun haɗa labari, kun kulla, kun kulla, kun kulla, kun kulla, ki ta kullawa, ta wuce ki ce kaza. Akwai wanda kawai suna zama kawai burin su shine su bata mutum suna, burin su bata mutum suna. Haka ne, muna ganewa. To wallahi mata, mun kai awa 1, mun wuce awa 1. Mata, mu kama mutuncin kanmu da kimar kanmu. Mata, daina abin da bamu gani.